Cutar da kai, babi na 97. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muryar Antomi ce ta ɗauki kunnenta cikin ɗaga murya, ta juya da sauri tana kallon ta ba tare da ta ce uffan ba, sai dai idanuwanta sun yi jawur, hawaye kawai ke fita a cikin su. So take ta yi magana amma muryar ta saki fitowa saboda abin da take ji yana taso mata a ƙahon zuciya. Ke yi yunƙurin danna abin da ke ƙarƙashin zuciyarki ki suna karki watar barin sai ya bayyana. Shawara nake baki dan sai ki sa kanki a baki da farko kamar ba za ki damu ba, amma me yasa yau za ki damu zuciyarki akan abin da kika san babu fashi? Auren nan dole za a ɗaura shi. Da sauri ta miƙe zaune tana cewa a da ban damu ba, amma a yanzu na damu sosai har ina jin baƙin cikin auren nan. Anti Ummi, saboda ina tsananin son mijina, musamman a yanzu da nake hango tarin soyayyarta a cikin ƙwayar idanuwan shi. Haka zaki daure ki danne komai, ki tashi ki shirya mu je, ai abin da baki sani ba ne. Tuntuni Muradi na tsananin son ki, so kuma mai girma, rashin kwantar da hankalinki ne yasa kika kasa fahimtar haka. Haka auren Nawal kuma kaddarar rayuwarsa ce, babu yadda zai yi, dole sai ta kasance a ƙarƙashin ikonsa. Dan haka ki tashi ki shirya. Tana gama faɗar haka bata tsaya sake sauraron abin da Kisina za ta ce ba, ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Miƙewa Kisina ta yi ta kulle ƙofar ɗakin, sannan ta koma ta yi kwanciyarta cikin tsinkewar zuciya da faɗuwar gaba, don babu inda za ta ta ga bakin ciki da takaici haka kawai ta je ta ga abin da zai ɗaga mata hankali. Dan ranar kamu ta je shi babu yawon mutane kamar Dina, shi ma dan sun matsa mata ne, if not da ba ta zuwa. Ƙarfe 3 daidai da mintuna 15 gaba ɗaya mutanen gidan da na gari suka fara hallara a hall ɗin dikin da ke cikin domin da jiran ƙarasowar amarya da ango, yayin da a lokacin ango ke zaune cikin haɗaɗɗiyar sabuwar motarsa Lesaran gala a ƙofar gidan su Nawal domin jiran fitowar ta, sanye cikin black suit da farar riga a cikin haka ma takalman da ke sanye da kafafuwansa black ne tare da agogon silba. Gashin kan nan nashi ya sha gyara. A hankali Nawal take taku cikin haɗaɗɗen white lace, ita ma komai na jikinta white ne. Ƙawayenta na biye da ita riƙe da wani ɓangare na rigarta, yayin da wasu daga cikin 'yan uwa da ƙawaye ke faman ɗaukar ta hoto da bidiyo har ta ƙarasa fitowa. Ƙawarta Khadija ta yi saurin buɗa mata ƙofa motar ta shiga ta zauna tana gaida shi kanta a ƙasa cikin tsananin tsoro da fargaba. Tana wasa da yatsun hannunta. Muryarsa da ke amsa mata tare da kafe ta da idanuwan shi na soke ajiyar zuciya a daidai lokacin da Nasir ya ja motar. Ta yi kyau sosai, sai dai ya tabbatar da kisnarsa ce cikin shigarta sai ta zarta ta a komai. Wani sayayyen daɗi ya lulluɓe ta jin idanuwan shi a kanta, bayan kamar saƙon 2 ya ɗauke idanuwan shi zuwa wani ɓangare. Ganin yadda ya ɗauke kanshi tare da share ta yi magana ya sa ta kai hannunta ta riƙo lallausan tafin hannunsa cikin nata, tana sauke nauyin ajiyar zuciya. Bai ce mata komai ba har suka ci rabin tafiya, ta ɗan kawar da tsoronsa kaɗan tare da sanya wa jikinta jarumta ta ce, "Please my Nur, ka yi haƙuri akan abin da ya faru, insha Allah ba za a sake magana akan komai ba. Tunda na yarda akan tsarin ka tun farko, dole kowa ya yarda." Muradi da ke kallon gefen titi ya juyo a hankali ya tsira mata ido, shi take kallo, idanuwan tana ƙoƙarin zubar da hawaye. Na ji, amma ko da wasa wallahi kar na ji wani ya nemi taka min uwa ko mata don ba zan ɗauka ba. Insha Allah babu wanda zai aikata hakan, ta karasa maganar cikin rauni. Ya matsa hannunta da ke cikin nashi gam yana cewa, karki kuskuren da hawayen nan suka zubo. Cike da farin ciki ta ce, "Okay my Nur." Ta soma ƙoƙarin mai da hawayen. Nan suka buɗe shafin soyayya, suna tafa suna hira suna nuna wa juna tsantsar soyayya. Kafin su karasa komai ya daidaita a tsakaninsu. Ita kanta ta san muddin tana son zaman lafiyar ta da shi ya zama dole ta kwantar da kai ta bi tsarinsa, amma muddin ta ce za ta nuna ɗagawa ko nuna ubanta wani ne, to ba za a zauna lafiya ba. Dan shi babu ruwansa da wani kuɗin ubanta. A haraban hall ɗin da Kin Nasir ya yi fakin ya fito ya shiga ciki, ko cikakken minti 10 bai yi ba ya dawo ya buɗe ɓangaren da Muradi yake ya fito. Yana gyara zaman yar saman suite ɗinsa, sannan ya zagaya cikin isa ya buɗe inda Nawal take zaune ya mika mata hannunsa yana sakar mata kasalallen murmushinsa da ke kashe ta akan soyayyarsa. Kallonsa ta yi kamar ranar ta fara ganin sa, ganin yadda ta zuba masa ido ya shafi gefen fuskarta tare da buɗe baki ya ce, "Fito mu je baby." Lumshe idanuwanta ta yi sannan ta yunkura ta fito. Suna fitowa abokan ango da na amarya suka ɗaukar su hoto suna canza style, sannan suka jera zuwa cikin hall ɗin. Suna shiga aka saki sauti mai daɗi na mutane suka hau ɗaukar su hoto har suka isa mazauninsu suka zauna. Duk yadda dangin Nawal suke ji da kuɗi, isa da mulki da jiji da kansu, sai da suka raina kansu da suka ga dangin Muradi komai a natsa suke yin sa cikin shiga iri ɗaya, lace onion color da ratsin maroon da gold a jiki. Bangaren abincinsu daban, ba su dogara da abincin dangin Nawal ba, sun tanadi komai nasu, wannan ne wannan a cikin hall ɗin. A daidai wannan lokacin aka kawo uwar amarya da makarrabanta cikin Hilux, sai jiniya ke tashi, ta fito da ƙyar cikin wani arnan lace wanda aka yi wa ɗinkin buba Da ƙyar take taka ƙasa, ƙawayenta na taka mata baya. Gaba ɗaya ahalin kowane ɓangare, daga dangin amarya har zuwa na ango, sun ƙaraso, amma banda Kisina. Hakan ko yayi wa Nawal daɗi, dan ta san muddin ta zo to za ta ruguza mata tsarin bikinta ne. Shi ko Muradi sai faman baza idanu kawai yake ga ta inda za ta shigo, sai dai har tsawon minti 30 da suka shigo babu ita babu alamunta, sai yaranta da ke kai kawo a tsakanin mutane. Shiru can ya kasa haƙuri ya kira Anton da ya tambaye ta. A kunne ta raɗa masa ta ce ba za ta zo ba fa. Ya yi shiru yana tunani dalilin da ya sa ta faɗi haka. Haka ya ci gaba da zama kawai ba dan ya so ba, har sanda MC ya buɗe tare da addu'a, aka kawar amarya ta ba da tarihin amarya, haka Samar abokin ango kuma dan uwa ya ba da tarihinsa. Sannan aka kira amarya da ango zuwa fili, sun yi rawa haka danginsa. Mummy da kawayenta sun shiga rawa cikin anko iri ɗaya. Muradi ya taso ya yi mata liki sosai, ita ma ta yi masa tare da Nawal. An sha amarya da ango suka yanka kek, uwar amarya da Momi tare da amarya da ango a tsakiya suka yi hotuna. Sai ranar uwar amarya Hajiya Mardiya ta san Momi, ita ma Momi sai ranar ta taba ganin ta. A haka har aka gama taro aka watse. Allah Allah Muradi yake a mayar da Nawal ya je gidan ya ji dalilin da ya sa Kisna ta zuwa gurin dinner. Ya tsaya a bakin ƙofar ɗakin ta yana knocking a hankali, amma shiru tamkar babu mutum a cikin ɗakin. Muradi duk ya rude, sai zuba yake fitarwa. Anti Ummi ta karaso ta tsaya kusa da shi tana cewa, "Dama ka yi tafiyar ka ka huta. Abin ne ya motsa yau, na san zuwa nan da gobe za ta sauko." Ya girgiza mata kai na cewa, "Haba Anti Ummi, sai kuma a bar ta a ɗaki ba tare da an san halin da take ciki ba? To ya kake so a yi mata? Na yi mata magana tun kafin mu tafi dinner, ta ƙi." Sake fuskar ta ƙofar ɗakin yayi yana kiran sunanta, bata amsa ba illa sautin kukanta da ke tashi a hankali. Lumshe idanuwan shayi cikin tsananin tashin hankali yana furta, "Ya salam, kin ji ko Anti Ummi, kuka take fa." A cikin ɗakin suna nan tsaye har Momi ta karaso, ita ma dai cewa ta yi yi tafiyar sai ya je ya huta, gobe yana da zuwa ɗaurin aure. Haka ya juya ba dauran sa ya so ba ya tafi cike da tunaninta. Sai gurin 11 na dare ta buɗe ƙofa ta fito, idanuwanta sun yi jawur tamkar garbashin wuta. Babu wanda ta yi wa magana a cikin saka, ita ma babu wanda ya yi mata magana. Ta shiga kicin ta ɗaura ruwan zafi, ta dawo falo ta ɗan zauna. Jim ta sake miƙewa ta shiga kicin ta jiya ruwan a flask ta nufi hanyar ɗaki. Safi ta miƙe ta biyo bayan ta suka shiga ɗakin a tare tana ce, "Haba Kisna, ya zaki rufe kanki a ɗaki? Haƙuri dai zaki ƙara akan wanda kika yi. Ki danna komai, na san it's not easy, da wahala kuma da ciwo, amma ki daure. Yanzu mijinki na tsananin son ki ba kamar da ba, yanzu gaban kowa yake nuna kulawarsa gare ki. Wallahi baki ga yadda ya damu akan kin ki buɗe ƙofar ba." Kisna ta juyo tare da rungume ta a jikinta tana rushewa da kuka. Kowa murna yake da auren nan, ko da hakan yana nufin mutuwa ta ya za su yi. Kisna dole ce ta sa haka. Dole su yi murna ko don darajar Muradi, idan ba haka ba zai ɗauki abin wani iri. Ya kamata ta nufi kan gado da ita ta shiga lallaɓa ta. A ranar da ya bacci ya gagari idanuwan Kisna, sai faman juyi take akan gado. Shi ma Muradi ya kasa rintsa, gashi ya kira numban ta bata shiga, jin sautin kukanta ya fi komai ɗaga masa hankali. Allah Allah ya dinga yi gari ya waye ya je ya ga lafiyarta. Safi da ke kwance tana sharar barci ta farka saboda mutsu-mutsun Kisna da ke damunta, ta kunna fitilar ɗakin tana kallonta. Zaune ta rufe tagumi cikin zulumi da tunani. Kisna ta ɗan juyo suka tsira wa juna ido, babu wanda ya ce ƙala. Safi ta sake kashe fitilar ta koma ta kwanta don ta san dole ta kasa bacci, kishiya ba wasa ba. Barin idan kana ƙaunar mijinka, me ma za a yi da wata baƙa kishiya? Bancin ita ɗin dole ce bisa faɗar Allah, da babu macen da za ta yarda a kawo mata, don wata tana zaman zamanta lafiya da mijinta cikin rufin asiri, zarar kishiya ta zo komai zai rikice musu. Washe gari da misalin ƙarfe 7 bacci ya ɗauki Kisna, bata farka ba har sai bayan da aka ɗaura aure, sannan ta farka ta tsirawa agogon bangon da ke manne a ɗakin ido, da alamun so take ta gano tsawon lokacin da ta ɗauka tana bacci. Agogon ya nuna mata 12 saura, ta mai da kallonta akan Safi da ta shigo yanzu tana ƙoƙarin ɗaukar baƙar leda. "A Kisna, kin tashi? Shigowar Muradi biyu kina bacci. Bari na tura a faɗa mata kin tashi." Ta gyaɗa mata kai kawai, tana fita ta miƙe ta murɗa a ƙofar ki ta nufi toilet ta soma wanka. Safina ƙarasa falon ta kalli inda Aryan yake zaune tare da su Jiniyo, ta ce, "Aryan, je ka ce wa babanku mamanku ta tashi." Yaron ya miƙe da ɗan gudun sai fita zuwa ƙofar gidan inda Muradi ke zaune cikin mutane, ka rantse nan gidan ne gidan su amarya saboda yadda mutane ke cike a ƙofar gidan, ga wasu na shige da fice ana kai wa uwar ango gaisuwa tare da Allah ya sanya alkhairi. Aryan ya faɗa masa saƙon Safi ya shafa sumar kansa, yaron ba tare da ya tashi ba, shi ko sai faman taɓa shi yake yana sake maimaita masa saƙon mamansa ta tashi. Cikin maganar su ta yara ya kiɗa masa kai ya miƙe, sai a hankali ya dinga tsara mutane cikin farar shadda har ya ƙaraso bakin ƙofar ɗakin ta ya murɗa handle ɗin ƙofar, sai dai ya ji ta gam a rufe. Na ya shiga knocking, Aryan na taya su har kansa ya fara sara.
Wai mai ke faruwa ne? Ya tambayi kansa, tunanin shiga yi sosai akan abin da ya sa Kisna ta canza cikin lokaci kankani, wanda har hakan ke neman tarwatsa masa ƙwaƙwalwa. Dan ya kasa gane abin da take nufi da shi. Me aka mata take fushi da kowa? Me yasa ta kulla kanta a ɗaki tare da nisanta kanta da shi? Tambayar da yi ta yi wa kansa kenan. A fili ya furta, "Oh my God, please Kisna, allow my brain to rest. Don Allah ki buɗe ɗakin, bana cikin mood na rigima daga yanzu. Ke ma kuma bana son ki damu ƙwaƙwalwa ta." Kusan minti 10 yana tsaye yana magana yanda ita kuma take bayi tana wanka ba tare da ta san da tsayuwarsa ba. Har ya gaji ya juya cikin fushi da niyyar ba zai ƙara zuwa neman ta ba idan ta gaji da abin da ke damunta ta sauko ya koma cikin abokansa. Da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Lahadi aka kawo Nawal gidan Momi, aka danka amanar ta. Momi ta rungume ta cikin tsananin farin ciki tana cewa, "Allah ya sanya wa rayuwarku albarka, ai Nawal ɗiyata ce ba surukata ba ce." Sannan aka wuce da ita zuwa gidan mijinta cikin farin ciki, yan uwa da abokan arziki da ƙawayenta. Karfe 8:30 daidai mutane suka watse, sauran ƙawayenta kawai kuma a lokacin Muradin suka shigo da abokansa cike da hayaniya. Sannan aka shiga barkwanci a tsakanin abokan ango da na amarya, sannan aka siyi bakin amarya bisa ga al'ada. Aka zarce da addu'a. Ƙarfe 10 daidai kowa ya watse, gidan yayi shiru, yayi saura daga Nawal sai Muradi. Ya fito ya kulle ƙofar fat ɗinsu don ya san mai gadi tuni ya daɗe da kulle ƙofar gidan. Ya dawo ciki yana kwance agogon hannunsa. Ɗakin ta ya shiga yana murmushi, ya janyo ta jikinsa yana mammatsa jikin yana shakar kamshin turarenta. Da alamun kin gaji ko? Sosai wallahi, gaba ɗaya gaɓoɓin jikina kamar ba nawa ba. Da girma nake iya motsa su, ta karasa maganar cike da shagwaba. Ai kuwa dole, ke ba wani jikin kirki ba kika dinga tiƙar rawa bayan kin sa wani aikin na zaman jiran ki. Ta dan ware masa idanuwanta tana murmushi. Yes, da gaske nake fa, ki shirya wata gajiyar, ya faɗa yana shafa gefen fuskarta. Mu je mu yi alwala mu yi sallah, yi maganar yana shigewa bayan ta. Bai jima ba ya fito, sannan ta shiga ta fito ta ɗauko hijab ɗinta ya ja su. Bayan sun idar ya daɗe yana musu addu'ar zaman lafiya. A ƙarshe ce, "Je ki ɗauko mana plate da cup." Ta miƙe ta nufi kicin ta ɗauko, ta kai hannu ta janyo kazar amarci da Samir ya shigo da shi. Daura akan plate ɗin da lemu ta ajiye a ƙasan da duma, ta dawo ta zauna a bakin gado. Tana duban sa. Ya miƙe ya kamo ta ya zaunar da ita yana tsokanar ta. Yanar dukkin wani canza ko dai ko dai, ya faɗa yana ɗaukar cinyar kaza ya fara ci yana kallon ta. Ko dai ko dai me? Kin fi ni sanin in ki buɗe baki ki ci kazar bashi dan ba zan ce ta amarci ba, ya karasa maganar yana murmushi. Jiki a sanye ta buɗe baki. Muna ci yana bata, da ƙyar take ci saboda tsananin fargaba da tsoro. Kaɗan ta ci ta ce, "Na ƙoshi." Ya ja ta zuwa fat ɗinsa suka shiga a natsa, gabanta na wani irin faɗuwa. Ya zara rigar sai da towel ya ɗaura ya ce su shiga wanka tare. Ta noke alamun ba ta zuwa. Ka je ka yi kawai, ni jikina baya buƙatar wanka. Aiko yarinya baki isa ba, tunda har zan yi dole ke ma ki kuma tare da ni. Ya ja hannunta suka shiga. Tun wurin wanka ya soma tausaya wa kanshi. Ya rabi, ya furta a ƙasar ransa yana tuno halittar jikin Kisna. Komai masha Allah, ita kanta bata da wani ƙiban kirki amma akwai diri, babu inda mutum zai kai hannunsa a jikinta bai ji ya taɓa mace ba. Akwai tsayayyun dukiyar fulanin, akwai bambam daidai wanda yake buƙata. Ita kanta na tuntun ya san bata da ƙiba amma bai ɗauka rashin ƙibar nata yayi wasu haka ba. Gaba ɗaya bai ga abin da zai taɓa ba don breast ɗinta da yake ganin tana da shi ashe duk ciko ne. Can suke makale da ƙirjinta kamar mai ƙirgan dangi. A cikin double pumps gaba ɗaya jikinta kashi ne tamkar ɗiyar da aka rena da yunwa ba kuɗi ba. Ko da yake jikin mahaifinta ta ɗauko, shi ma haka yake ƙyau da shi kamar koren yunwa. Suna fitowa ta gudu ɗakin ta saboda yadda ta ga yana kare mata kallo, duk sai ta muzanta, tsoro ya sake mamaye zuciyarta. Bai ce komai ba ya shirya cikin kayan bacci ya feshe ilahirin jikinsa da turare, sannan ya nufi ɗakin ta. Yana shiga ya ɗauke ta cak sai bisa gado. Ya shimfiɗe ta, sannan shi ma ya hau ya ɗora ta a saman ruwan cikinsa tamkar bai ɗauki komai ba. A hankali ya fara shafa jikinta, ajiyar zuciya ta fara jera tana ƙara maƙale masa. Minor, ta kira sunansa. Yes baby. Ina tsananin ƙaunar ka. Bai bata amsa ba illa hannunsa da ya kai ya kashe wutar ɗakin zuwa mara haske. Daga nan kuma ya shiga wakana a tsakaninsu. Muradi dai ya ji abin bai yi tsammani ba daga Nawal, domin dai wani ya riga shi shiga hanyarsa ko ma ya ce wasu sun riga shi, don bai san adadin mutanen da ta yi mu'amala da su ba. Lallai Kisna ta yi gaskiya. Yana aiki yana ƙara jinjina wa Kisna jin duk irin ƙuruciyarta, amma a haka ta kawo masa budurcinta wanda har kwanan gobe yake alfahari da shi. Lallai ta cika a bata lambar yabo mai girma. Nawal ta shiga rudani da tashin hankali a lokacin da ta ji ya shige ba tare da wata gardama ba. Kenan duk gyaran da aka mata ya tashi a banza kenan, bata koma yadda take ba. Shi kuwa maganganun Kisna kawai yake tuna, bai wani jima yana aiki ba kamar yadda yanayinsa yake. Ya sauka kanta ya sauko daga bisa gadon ya fita ya koma ɗakinsa.
Yi wanka, ya sauya kaya, ya fito, ya shiga motar sai ya bar gidan. Kana ganin sa ka san baya cikin farin ciki. Gudu kawai yake sosai akan titi kamar zai tashi sama, yana tunanin maganganun Kisna a waccan ranar akan laifin Nawal. Ba dai ciwon zuciyar da kake ƙoƙarin haifa min ba. Duk abin da kake yi Allah yana kallon ka, zai saka min. Sannan auren Nawal da kake ganin yana cikin bakin cikin da zaka kunsa min. Wallahi ko a jikina, saboda ban ga abin da zai sa na daga hankali na akan matar da tsinannun kadangarin bariki suka gama da rayuwarta. Yar iskar da kowa ya san ba yar mutunci ba ce, kawai bukar zuciyarka ce ta hana ka ka fuskanci komai. Ni kuma da kake kira da yar iska, duk iskanci na ban bari in iskan kadangarin bariki sun. A ƙarshe ya samu waje a bakin titi yi fakin, ya shiga sauke numfashi tamkar wani mayunwacin zaki. Tabbas duk iskancin ki suna baki ba kowa kanki, bakin kawo min budurcinki. Nan take shiga dukan stiyarin mota yana furzar da iska kafin daga bisani ya soma neman layin Kisna. Ga dai numban tana ringin amma no answer. Tsaki ya ja ya juya zuwa gida. Tana jin motsin shigowarsa ta biyo su ɗakinsa, don tun da ya fita take cikin tashin hankali, har da kuka ta yi. Cike da fargaba ta soma tambayar sa, a jere, "Lafiya Mainur, me ya faru? Ina ka je a daidai wannan lokacin?" Shiru kawai yayi yana kallon ta don ya rasa amsar da zai bata. Ta kwanta a saman fafaran kirjinsa tana zubar da hawaye, sai bai yi magana ba. Ita kuma sai kuka take don ta san abin da ya canza sa a lokacin. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 98. Bismillahirrahmanirrahim. A ranar Muradi kasa bacci yayi saboda tsantsar tashin hankali da tunanin akan Nawal. Ya ba ta yardar shi da amana, ya yarda da ita fiye da kowace mace, san bai kawo zuciyarsa za ta iya mallaka wani kanta ba a yadda take. Washe gari bai nuna mata komai ba akan yadda ya iske ta, haka zalika bai tambaye ta yadda aka yi ta rasa budurcinta ba. Yayi wanka a tare suka jero hannunsa zarfafa cikin nashi har zuwa dining, wanda daman komai an kammala. Daga gidansa aka aiko da abinci kusan kala biyar, haka zalika Momi bata yi sanya a gwiwa ba, ta aiko da nata. Duka ta haɗe akan dining ta zaunar da shi tamkar wani yaro ya zauna, kawai ba don ran shi ya so irin kulawar da take bashi ba, dan idan ya ce baya jin haushin ta yayi wa kansa ƙarya. Shi bai kasance mazinaci ba, gashi ya kwashi mazinaciya, kar ka zarge ta da laifin aikata zina. Zuciyarsa ta yi saurin gargaɗin sa, hakan ba lallai ta taɓa aikatawa ba. Akwai wasu abubuwa da ke saka mace buɗewa ba tare da ta yi tarayya da namiji ba. Bare ita da kullum cikin tafiye-tafiye take daga wannan ƙasar zuwa waccan. Nauyar ajiyar zuciyar ya sauke a fili yana mai sake zurfafa tunaninsa. Jiki a sanye ta haɗa masa ti ta tura gabansa tana shafa sumar kanshi zuwa gefen fuskarsa. A natse ya ɗauka ya fara kurɓa yana nazarin wasu abubuwa da suka shafe ta. Maza uku sun yaudare ni. Ya tuna ta taɓa faɗa masa wannan kalmar, ko dai morar jikinta suka yi ba iya yaudara ba ce sannan suka gudu suka bar ta. Ya salam, ya furta a ƙasar ransa. Kurɓa uku ya yi wa shayin cikin fita hayyaci ya miƙe tsaye. Ta bi shi da kallo don a yadda take ganin yanayinsa ta san tana magana zai hauta da zuciya. Don wannan shariyar da ta fuskanta daga gare su ta san a dalilin rashin samun ta cikakkiyar mace ne. Cikin wani irin yanayi na sanyin jiki ya nufi ƙofar ɗakin sai ya shiga ya kulla kansa, ya shiga zarya yana kai kawo a cikin ɗakin. A ƙarshe ya zauna akan hannun kujera ya ɗaura ƙafarsa ɗaya a cikin kujerar tare da rabka tagumi yana tunanin mai zurfi. Zuciyarsa na ba shi shawarar ya rabu da Nawal, yayin da wata zuciyar ke ba shi shawarar ya ci gaba da zama da ita. Ba lallai ba ne ka yi nasara akan komai a rayuwar duniya. Idan Allah ya baka sa'a a dukkanin lamuranka, bai zama lallai ya barka haka ba tare da ya gwada ƙarfin imaninka ba. Numfashi ya furzar tare da miƙewa tsaye ya zuba hannuwansa duka cikin aljihun wandonsa ya shiga zagaye a ɗakin. Akalla ya ɗauki sama da minti 30 yana zagaye ɗakin kafin daga baya ya tsaya ta goye da hannuwansa duka kamar wanda aka rasa tsabar tashin hankali. Idanuwan shi sun kada sun yi jajir. Yanzu da zafin zuciya ya kwashe shi ne da sakin Kisna da yake kenan zan yi da rayuwata? Ya tambayi kanshi yana furzar da iska daga bakinsa. Da ko ka cuci kanka ka cuci rayuwarka, zuciyarsa ta bashi amsa da hakan. Cike da sanyin jiki ya ƙara sawa drop ɗin sai ya ɗauko wata ƙaramar akwati wanda ya adana ƙaramar frame ɗin hoton Kisna da ya sace a ranar da za su rabu da ita, ya tsira hoton idanuwan shi yana kallon ta tamkar bai taɓa ganin ta ba. Sai a lokacin da ƙarfi ya faɗa kan katifar sirrin gume da hoton yana jin wani irin abu na yawo a gaba ɗaya ilahirin jikinsa. "I love you, Kisna, with all my heart," ya furta yana lumshe idanuwansa. "I can't do without you. Don't leave me, please. Kar ki bar ni matata, sai yanzu na ƙara sanin muhimmancin ki a gare ni." Yana wannan sambatan cike da kewar ta bacci ya ɗauke shi, bai tashi ba sai kusan azahar ya tashi ya shiga wanka. Ya fito yana goge jikinsa da towel yayin da idanuwan shi ke kan hoton. Ya tsaya gaban mirror yana shafa lotion. Bayan ya gama zura jallabiya dark blue yar Morocco mai gajeren hannu tare da feshe ilahirin jikinsa da turaruka masu kanshi da fitina, ya ɗora tsintsiyar hannunsa da agogo.
A natse ya fito daga ɗakin nashi, hannunsa riƙe da gefen jallabiyar, har ya fito zuwa haraban gidan ba tare da ya nemi inda Nawal take ba. Yana fitowa escort ɗinsa suka taso da hannu ya tsaida su, saboda idan yana cikin damuwa san baya buƙatar su. Kai tsaye inda motocinsa suka jera a cikin rumfa ya nufa, ya shiga ɗaya daga ciki. Mai gadi ya buɗe masa tafkekin gate ɗin gidan ya fita. Kai tsaye gidan Momi ya nufa, yana fakin da kyawawan yaran su ya fara cin karo. Yana ganin su ya ji rabi daga cikin damuwarsa ta kau. Sirrin ko ya san yana ɗaura idanuwan shi akan first lady ɗinsa zai nema ya rasa. A tare suka karaso inda yake tsaye yana ƙoƙarin kulle mota. Suka rungume shi, ya ɗauki Arif ya saba a kafaɗan sai ya riƙe hannun Aryan suka nufa cikin gidan, inda ya iska gaba ɗaya ahalin gidan zaune a falo. Dan a nan suka kwana, sai dai babu first lady ɗinsa a cikin su. Nan take ya ji babu daɗi, yanayin sa ya sauya wanda kallo ɗaya zaka masa ka fahimta. Ya ajiye Arif ya rage tsawon sa ya gaida Momi. "Momi, an yi ni lafiya? Ya aka ji da taro? Allah ya ƙara girma." "Amin Muradi, ya kafaro min diyata na da fatan tana lafiya, ya taku gajiya?" Ya rinza idanuwan shi yana jin wani irin zafi a ransa sakamakon sunan Nawal ɗin da Momi ta kira. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Alhamdulillah," yana miƙa Samar hannu. "Ango kenan, ka sha kamshi, ka ganka ko? Kalli yadda kake wani zuba shekin angwanci." Muradi ya ɗago kyawawan idanuwan shi da suka wadatu da zarazaran gashin ido suka shiga idanun Samar. Ya watsa mata wata munguwar hararar da shi kansa bai san sanda ya yi masa ba. Samar ya kwashe da dariya, ya haka daga faɗar gaskiya Allah. "Dan Allah malam ka yi haƙuri," Muradi ya katse shi ta hanyar faɗar haka, kana ya ɗauke kanshi ya gaishe da Antizi. Ta amsa tana tambayar lafiyar amarya, a ciki ya amsa mata. Nan suka shiga gaisawa da juna Fida da Zahara da Zai tare da yi wa juna bangajiya. Bayan sun gaisa suka shigo masa shaƙiyanci, shi kuma ya gintse tamkar bai taɓa dariya ba. Ganin haka ya sa Momi ta miƙe ta shige ɗakin ta tana murmushin jin daɗi, don ta san muddin tana gurin ba zai sake ya rama abin da suke masa ba. Zambar Kisra da ke ɗaki zaune ta ƙaraso jikin ƙofa da sauri, ƙirjin tana dokawa da sauri ta makale sosai tana sauke wani wahalallen numfashi sakamakon jin sautinsa. Tana jin kamar ta buɗe ƙofar ta fito ta gansa ko zuciyarta ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai dai ina, take zuciyarta ta hana ta aikata hakan. Zuwan mai zaki, wataƙila ma ya manta da ke a rayuwarsa tunda ya kwana tare da matar da yake ikirarin yana tsananin son ta fiye da ke. Kikiniya ta shiga yi da numfashinta tana kallon yadda bus ɗin take sama da ƙasa, zuciyarta na ci gaba da rawa. Wayyo Allah, wallahi ina son ka mijina, me yasa zaka guje ni? Za ki jawo wa kanki Kisina, kin fa san halinsa, ya fita harkar ki ya ci gaba da rayuwarsa da matarsa, ta faɗa tana dunkurin kanta. Wasu hawaye masu zafi na zubo mata. Can bayan kamar minti 10 ya mai da hankalinsa kan Anti Ummi. "Anti Ummi, wai har yanzu Kisina bata fito ba ne?" "Bata fito ba, ni na rasa me ke damunta wallahi, ko ka san abin da ke damunta ne?" Ta yi masa tambayar tana duban sa, bai ce mata komai ba, ya ci gaba da kallon ƙofar ɗakin. Anti Ummi ta zuba masa ido, duk ya wani dawo kalar tausayi. Yanzu dan Kisina ta ki fitowa daga ɗaki shine duk wani dawo kalar tausayi? Lalle Muradi kana tattare da aiki da wannan matsananciyar soyayyar da kake mata. Ta yi maganar can ƙasa yadda daga ita sai shi za su ji. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfin gaske yana tsira mata idanuwan shi, ƙirjinsa na doka da matsanancin ƙarfin gaske. Yi mana, kana wani kallo na, kai da zaka buɗe mata wuta idan ta kama ma ka ɓalla ƙofar ka yi mata gargaɗi na musamman akan wannan salon iskancin da ta tsiro, shine zaka wani zauna ka dawo abin tausayi. Maza ka tashi ka je ka yi mata magana a dake cike da tsawa, wallahi za ta buɗe, don ta kana kwantar da murya ne shi yasa ta tsiro da rashin mutunci. Shi kuwa haushi da takaicin maganar ta ne suka gama turnike, sai yasa ya ci gaba da kallon ta kawai ba tare da ya yi mata magana ba har san da ta rasa aya. Bai ga dalilin da zai hauta da zafin rai ba bayan ita din abar girmamawa ce a cikin zuciyarsa. San bata cancanci haka ba, duk da shi din bai san abin da ke ɗawainiya da ita ba, amma san bai ji soyayyar da yake mata ta ragu ba bare har ya yi mata rashin mutunci. Shi gaba ɗaya yanzu komai nata burge sa yake, duk abin da ta yi baya ganin laifinta dan bai ga abin da ta yi na rashin mutunci ba. Lumshe idanuwan shi yana jin tsaki saboda har lokacin Anti Ummi ta ƙi yin shiru sai ganin laifin Kisna take, alhalin shi bai ga abin da ta yi ba. Da ya gaji ya fuskance ta da kyau yana cewa, "Anti Ummi, na gaji da jin waɗannan kalaman naki akan ta, zai fi dacewa ki yi shiru kawai." Ya karasa maganar a zafafe yana kawar da idanuwan shi. Anti Ummi ta zaro idanuwa da cike da tsananin mamaki tana cewa, "To lallai duniya labari, daga abin arziki zai zama na tsiya. Yanzu me ya laifi na da na faɗar gaskiya?" Yi mata banza yana hura hanci. A ran sai ce, "Haka ne abin arziki." Kamar ta ji abin da ya ce a ransa ta ce, "Tamshi kenan, na yi shiru, bari ma ka gani na kama gabana. Daman a shirye na nake. Mafi da Zahara, ko tashi mu wuce tare ko kuwa a nan zan bar ku?" Suka kwashe da dariya tare da miƙiya. "Yau dai an gan ku a rana akan Kisina, sai ki yi taka tsantsan. Anti Ummi, ki fara neman gindin zama a gurin uwar gida sarautar mata," an ji cewar Zahara. Suka sa dariya gaba ɗaya banda Muradi da ke cin magani. Anti Ummi ta ce, "Aiko na ga alama sai na bige da Neman gindin zama suka nufi ɗakin Momi don yi mata sallama. Kisna da ke tsaye jikin ƙofar ɗakin ta yi ƙasa tana manna bayanta da jikin ƙofar. Wani murmushin farin ciki ya bayyana akan fuskar ta. Lallai sai yanzu ta tabbatar da Muradi ya so masanta ko babu yawa. Sai dai hakan ba zai sa ta fito su haɗu ba sai ta gama jinyar zuciyarta. Ta miƙe da kyar ta koma ta kwanta, amma har lokacin tana jin bugun zuciyarta akan mijinta, dan soyayyarsa ta zame mata abincin ruhinta. Tunaninta ta shiga yayin da sautin maganarsa da ke tashi a hankali ke shiga kunnenta. Kaɗan kaɗan yana nan zaune tare da Samir da Zisa Anta Ummi suka fito. To mu za mu wuce, sai wani lokaci, a gaishe da amarya. Ko kallon su bai yi ba bare ya amsa, suka fita suna masa dariya. Ita kuwa Nawal jin shiru har kusan 3 da wasu mintuna bata ji motsinsa ba, ta fito daga fat ɗinta ta tura ƙofar falonsa ta shiga da sallama daga baya nan wani faduwar gaba ta ji. A hankali ta nufi ƙofar bedroom ɗinsa da ta gani ta yi knocking a hankali saboda ta san halinsa, shi mutum ne mara son hayaniya. Ya fi son duk abin da za a yi a yi shi a natse. Jin shiru ta sake yin knocking, amma still shiru, babu motsin komai, alamun ma babu wani halitta a cikin ɗakin. Jiki a sanyaye ta murda ƙofar ɗakin dan gaba ɗaya a tsorace take da shi. Ta shiga ɗakin, kallon ɗakin ta shiga yi zuciyarta na rawa, babu kowa a cikinsa. Kallon ɗakin ta ci gaba da yi, komai a kintsi, very nice. Sai kamshin turarukan sa ke tashi. A hankali ta karasa bakin gadonsa tana kallon baran bedsheet ɗin da ke shimfiɗe, tana tunanin inda ya tafi ba tare da ya neme ta ba. Kuka take sosai, can ta zabura ta miƙe zaune tana sauke numfashi da ƙyar, idanuwan tana ci gaba da tsiyayar ruwan hawaye. Hannu na rawa ta kai ta ɗauki frame ɗin hoton Kisna ta tsira mata ido tana murmushi. Ta ɗauki hoton cikin wasu ƙananan kaya, rigar da kaɗan ta wuce cibiyarta, wanda kallo ɗaya namiji zai mata ya ji sha'awarta, ta tsirga masa. Tana kallo hawayenta na ɗiga akan hoton. A hankali ta ji wani abu na taso mata, ba ta da tantama kishin mijinta ne ya yunkuro mata. Ta lumshe idanuwanta tana jin zafi a ranta. Wai Nur, me yasa zaka ajiye hoton nan a nan alhalin ka san dole zan ji babu daɗi idan na gani? Ta sauko daga saman gadon tana jin kamar ta saki frame ɗin akan tiles ya tarwatse tun kafin nata zuciyar ya samu matsala. Sai kuma ta yi wani tunani ta fasa, ta mayar da shi inda yake, ta fito da gudu ta faɗa ɗakinta tana kuka tamkar ranta zai fita. Me yasa na yarda na ba su kaina? Gashi na ja ma kaina tashin hankali a gurin mijina. Wayyo Allah, ka taimake ni kada na samu matsala da mijina. Har sanda ƙarfe 4 ta buga, Muradi da Samir suna nan suna hira, sannan suka fita tare zuwa masallaci. Bai dawo gidan Momi ba, gida ya wuce da zuciyarsa na takukin bakin cikin. Yana shigowa falo ya iske Nawal da wasu mutane guda biyu zaune a ƙasa, ita kuma tana zaune akan kujera. Bai tsaya bi ta kansa bai shige ɗaki ya zauna shiru. Can ya miƙe zarar jallabiyar jikinsa da agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya shiga bayi. Cikin natsuwa Nawal ta tura ƙofar ɗakin ta shigo, gabanta na faɗuwa. Ta haɗiye wani abu da ta ji ya tsaya mata a makoshi. Jin saukar ruwa a bayi ta fahimci wanka yake. Tana ƙoƙarin juyawa ta ji an buɗe ƙofar bathroom. Ya fito ɗaure da white towel sabuwa a ƙugunsa. Murɗaɗɗen jikinsa sai shege suke zubawa, ruwan wanka na yawo a jikinsa, ga kwataccen suman ƙirjinsa da ya yi ƙasa har ƙasan mararsa. A gabanta na faɗuwa ta fuskance su, idanuwanta ya shiga cikin nashi. Saurin ɗauke idanuwan shi yayi ya sa gaba ɗaya ilahirin jikinta ya ɗauki rawa kamar mazari tare da juya masa baya don ya samu damar kintsawa. Ta cikin mirror ya tsira bayan ta ido yana jin tsaki. Aikin banza kai, ko kunyar uwar mai take ji? Yayi maganar a ƙasan zuciyarsa. Turare ya ɗauka ya fesa, sannan ya ƙarasa inda kayansa suke, ya ɗauki kaya marasa nauyi ya saka. Duk abin da yake tana tsaye ba tare da ta jiyo ba. Gabanta na ci gaba da faɗuwa. Ya raba ta gefen ta ya fito zuwa falon ba tare da ya ce mata komai ba. Tsayuwa ta ci gaba da yi kamar wacce aka dasa ta. Cikin tsananin tashin hankali wasu hawaye suka yi nasarar zubo mata, tana ƙoƙarin goge su ya sake shigowa a ɗakin. A zuciya ya ƙaraso gaban ta ya tsaya yana cewa, ke, waɗancan mutanen da ke falo su waye? Muryar ta cike da yina ta ce, masu aiki ne. Masu aiki? Ya maimaita yana mata kallon sama da ƙasa. Ta gyaɗa masa kai alamun ito. Bana buƙatar su a cikin gidan nan, don haka maza a sallame su su kama gaban su. Yayi maganar yana furzar da numfashi tare da juyawa ya bar ɗakin. Jikinta na rawa ta fita zuwa falon ta sallame su. Ta zauna tana fuskantar shi tana sake danna kukanta. Gaba ɗaya ya ki kallon inda take illa remote da ya ɗauka ya kunna TV. Ta rasa abin da ke mata daɗi a rayuwarta. Dan fasace ce, wai me haka ne da zaki saka ni gaba da shishshekan kuka? Wani irin bugu gaban ta yi da ƙarfi, take ta shiga kokuwa da numfashinta da ke barazanar ɗaukewa. Tana ƙoƙarin tsaida shishshekan da take, ta durƙusa tare da jan gwiwoyinta ta ƙara so gabansa tana kuka. Kai haƙuri don girman Allah. Mai kika min da kike bani haƙuri? Yayi maganar ba tare da ya kalle ta ba, idanuwan shi na kan TV. Ta share hawayen fuskar ta, na san laifi na shi yasa nake baka haƙuri. Wallahi ban kasance mazinaciya ba.
Tsautsayi ne, Mainur, kuma na yi ƙoƙarin na faɗa maka yadda komai ya faru a can baya, sai dai tsoron kar ka guje ni yasa an ce maka maza uku sun yaudare ni. Kenan ƙarya kika faɗa min? A'a, ta furta cikin muryar kuka. Gara ki faɗa min cewar mazan uku sun kusance ki kafin ni hankali na zai fi ɗauka. Cikin rawar jiki ta shiga bashi haƙuri akan wancan ƙaryar da kika girba min. Jikinta na rawa ta ce, faɗa maka komai da ya faru ba shi da wani amfani sai tarin bakin ciki da damuwa. Ni dai ka yafe ni dan Allah, ka kuma rufa min asiri. Na san kai mai haƙuri ne, ka yi haƙuri dan girman Allah. Ta karasa maganar tana rungume shi a jikinta tare da fashewa da wani sabon kuka. Ta zagaye waist ɗinsa da duka hannuwanta, ko motsi bai yi ba bare ta sa rai zai yi magana. Sai da ta sha kukanta sosai sannan ya zare ta a jikinsa yana fuskantar ta. Ka ce ka yafe min, Mainur. Ya yi mata shiru. Za ka ci gaba da zama da ni ko kuwa za ka sallame ni? Dan na san gani na zai iya haddasa maka komai. Nan ma shiru ya yi mata kawai, don idan ransa ya ɓaci baya iya magana ko kaɗan. Haka ta yi ta masa magana ba tare da ta faɗa masa dalilin da ya sa ta ba wa samarinta na baya kanta ba. Miƙewa ya koma ɗakin, sai ya ɗauki hoton Kisna ya tsira wa hoton idanuwan shi da suka kaɗa suka yi ja. Wannan hoton ya yi a ƙirjinsa yana jin wani irin bugawar zuciya. Bai taɓa jin yana tsananin son ta ba sai a wannan lokacin ta shiga zuciyarsa sosai. Nan fa abin duniya ya damu Nawal, hankalinta ya daga sosai cike da tashin hankali. Nawal ta ɗauki wayarta ta soma neman lambar momanta, tana ɗauka ta sakar mata kuka. Murmushi ne akan fuskar hajiyarta, amma ba ta san sanda ya koma zuwa damuwa ba. Ya da kuka Nawal ta yi maganar tana saka wayar a handsfree. Ina missing ɗin ku, Momi. Hajiya Mardi ta kalli mijinta da ke zaune kusa da ita sannan ta sakar masa murmushi kafin ta yi magana. Nawal ta ji sautin muryar mahaifinta. Haba dai mama na, jiya ne kawai fa ba ma tare. Ki daure mama na, ke din jaruma ce, ban san ki da ragwantaka ba. Allah Daddy, kamar na dawo gida nake ji. Ya numfasa kana ya ci gaba da magana. Na kika taba ganin an kai mutum gidan miji shekaran jiya ya ce kamar ya dawo gida yau? Daga kwanan ki ɗaya ne fa. Dariya suka saka mata. Allah Daddy, ba za ka fahimci halin da nake ciki ba ne a kwana ɗayan da na yi. Gaba ɗaya na rasa me ke damuna. Kin ga ki haƙuri, aure ɗan haƙuri ne. Ki riƙe mijinki ki zauna lafiya da danginsa, kin ji? Idan an kwana biyu da kaina zan zo na ganki. Allah yi miki albarka. Momi ta miƙe tana cire wayar a handsfree ta shiga bedroom ɗinta. Ke sai na ga masu aiki sun dawo lafiya dai ko? Wallahi Momi, cewa ya baya buƙata. Ga ɗan iskan yaro, to uwarsa ce za ta miki aikin gidan. Kin ga Momi, mu ijiye maganar masu aiki, akwai fa matsala. Nan ta shiga koro mahaifiyarta komai da ke ta san komai. Sai jin numfashi ta yi. Kina ji na, ki kwantar da hankalin ki, idan Allah ya kai mu gobe ki kira waccan uwar goyon tasa ki yi mata kuka, amma kar ki kuskura ki faɗa mata komai. Na ce ki yi haka ne don na san ita kaɗai ce wacce za ta shawo miki kansa da sauri kafin ita wace ce matar tasa ta tare. Kin dawo shawara Momi, zan yi ƙoƙarin kiranta gobe. Yanzu ma dan dare yayi ne, da yanzu zan kira ta. Ya za a yi da masu aiki, a sallame su ne? Dan gaskiya bana buƙatar su. A'a Momi, ki dan bar su zuwa wani sati mu ga yadda yanayin zai yi. Idan da hali dai sai su dawo, idan babu na haƙura kawai. Kin dinga aiko min da abinci. Nan suka shiga wata hira Nawal har da dariya. Bayan wani lokaci suka yi sallama. Washe gari ba kamar jiya da sassafe fito, ko breakfast bai yi ba yana fita ta soma neman layin Momi. Bugu biyu Momi ta ɗauka, cikin sanyayyar muryar ta yi sallama. Kawai ta sanya mata kuka cike da tashi hankali ta ce, Nawal, me ya faru? Momi, ina yini, ya su Aryan, suna lafiya? Me ke faruwa Nawal, kin sa hankali na ya ɗaga. Wallahi Momi, ina cikin damuwa. Ta kara maganar tana sakin kuka. Damuwa? Ubangiji Allah ya raba mu da ita. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.